أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takaitatta hutuba da ba a yi ba kafin sallah, a fatar Allah ya saka ma imam da alkhairi akan hutubar da ya gabatar. Kamar da kuka ji ‘yan uwa, yau hutuba ta yi magana game da waton da'awa. Da'awa kira ga Allah maɗaukakin sarki zuwa ga addinin Allah maɗaukakin sarki. Da'awa ita ce babban aiki wanda Allah maɗaukakin sarki duk annabawan da ya aiko tun daga annabi Adam har zuwa ga annabin ƙarshe, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine babban aikin su, shine kira da zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ya kai Rasulullah, ya kai mai da'awa, ya kai musulmi, ya kai mai kira zuwa ga Allah madaukakin sarki, ka yi kira ta hanyar ubangijinka da hikima da kuma wa'azi mai kyau. Don haka a nan idan muka duba, imam ya kawo min siffofi wanda ake so ga mai kira zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ana son mai kira zuwa ga Allah madaukakin sarki, first thing first, abu na farko ya zama musulmi. Saboda duk abin da ka yi na neman Allah ya baka lada, in baka da imani Allah bai karɓa. Na biyu, ka kasance mai haƙuri. Na uku, ka kasance mai hikima. Na huɗu, ka kasance kana mai fita waton ta mutunci, ba wadda za a walakanta addini da masu ɗauke da shi ba. A nan sai ni duba ni ga wani hadisi daga cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda mafi yawa daga cikin sifofin nan a wannan hadisi ya tattara su. Wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana zaune a masallaci da shi da sahabban shi, sai wasu da suka zo daga ƙauye ana magana cikin wa'annan, sai wani yana jin fitsari sai koma gefen masallaci sai ya yi fitsari. A'a, wannan mutumin ƙauye ne, yana yin fitsari. Sahabbai saboda sanin darajar masallaci da ganin cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk duniya a nan duk duniya babu inda ya kai daraja a wajen Allah irin masallaci. To ga shi yanzu masallaci mai daraja ta biyu masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wani ya ɗebe wandonsa yana fitsari. La ilaha illallah. Sahabbai suka kasa haƙuri akan wannan, don haka suka taso domin su afka mashi, su yi mashi duka, su yi mashi ladabi akan aikin mummunan aikin da ya aikata a masallaci. Shi a can ƙauye abin da ya saba, idan ka samu kowane wuri, idan dai babu mutane kana iya koma gefe kai fitsarinka, ba komai ba ne. Wannan shine wayewar shi, shine fahimtar shi. Kun ga nan akwai bambanci tsakanin ɗan gari da ɗan binni. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya aikata, yana ganin irin da sahabbai suka taso sai ya ce musu a ku tsaya ku dakata ku bar shi shiga. Bawan Allah nan da ya gama fitsari sai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku samu guga ta ruwa ku zuba ma wannan fitsarin, ku afka ma wannan fitsarin har ya wuce. Sahabbai su kuma masu aiki ne ga abin da annabi ya umurce su, kawai suka aikata abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce su da shi. Bayan ya gama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan balarabin ya ce wani me yasa kai fitsari a can? Ya ce ai ni na ɗauka duk inda aka samu dai inda ba cikin mutane ba ne kana iya fitsari. Ya ce ya Rasulullahi, ce a'a, wannan masallaci ne, abin da ake yi masallaci shine ibada Allah, sallah da karatu alqur'ani da duk wani wata ibada, amma fitsari ba a yi sha masallaci. Ya ce ya sai ya ce ya Allah ka gafarta min, ka gafarta mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bayan mu ka saki gafarta mu kowa ya Allah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ka wuce gona da iri. Idan muka duba a taƙaice a gurguje a cikin wannan hadisi na wannan bakauyen balarabe, za mu iya fahimta annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa habban shi haƙuri. Wanda kake kira a kan shi, ka yi haƙuri da abin da ke aikata. Ya koya mana har wa yau ka fahimci waye kake kira ne.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani ne daga cikin 'yan binni 'yan Madina yayi haka, Annabi mu'amalar da zai mashi za ta saba da wanda ya ce awa wannan ba ƙauye. Don haka ashe akwai buƙatar ka fahimci wanda kake kira kafin ka abin nan ka kira shi zuwa ga da'awa. Har wa yau a cikin wannan hadisi muna fahimta akwai hikima. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cikin hikimar da ya nuna cewa a dama Allah ya gaya muna wa bil mu'minina ra'ufur rahim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam mai jinƙaye ne ga mu'minai, sai yayi mashi hikima. Da yanzu ya zo nan ya bari an afka mashi kila za a kashe shi, da ya bari da cewa sun aikata abin nan, fitsarin zai watsu ba nan kawai inda ya fitsarin duka a lalata masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hikimar shi ya fara kiran shi ya ji takun ta bakin shi. Shin ya yi haka ne saboda walakanta addini? Ya yi haka ne yana da ilimin cewa bai kamata a yi wannan ba, ko ya yi haka ne saboda jahilci, ko ya yi haka ne saboda ƙauyanci? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi approaching na hikima wanda Allah ya ce udu ila sabili rabbika bil hikima. Yayi hikima. Don haka idan muka duba har yau a cikin wannan hadisi ya nuna cewa wajen aikin ibada tsarkake shi ake yi. Ba a duk wani abu. Kada ka shigo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya maci tafarnuwa kada ya zo masallacin mu. Kada ka zo masallaci kana doyi. Don shi ne aka saka duk zaka zo masallaci ka yi wankan juma'a, sunna ce mai ƙarfi. Ka saka turare, yana cikin sunnoni na juma'a. Ka sanya tufafi mafi kyawun tufafi a ranar juma'a, duk saboda me? Saboda ka yi fita mai kyawu. Don haka a taƙaice cikin wannan hadisi za mu ga da yawa a cikin siffofi na wanda ake so ga mai kira zuwa ga Ubangiji. Ma haka wannan hutuba ta kowa ce, kamar da Imam ya nuna muna, lalle haka ne, wajibi ne akan kowa kira ga Allah. Da mai kuɗi shi yayi kira ga Allah ta hanyar kuɗin shi, yayi sadaka ya ba da, ya ja mutane ta addini ta kuɗin shi. Talaka ma yana da hanyoyin da ke kira, a ɗan kasuwa yana da hanyoyin da yake kira, uwa tana da hanyoyin da take kira mutane zuwa ga ƴaƴanta zuwa ga hanyar Ubangiji. Dukkan ku masu kira ne, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku masu kiyo ne, kuma Allah zai tambaye ku abin da ya baku kiyo. Don haka abin da aka baka kiyo, da'awa zaka yi mashi, ya zaka kirawo shi, ya zaka yi tarbiyyantar da shi akan hanyar Ubangiji. Fatar Allah ya samu gane, Allah ya sa mu ci nasara akan wannan babban aiki na annabawa, babban aiki na sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, babban aiki na musulmi wanda ba su da wani aiki wanda ya wuce kira ga hanyar Ubangiji. Da fatar Allah shi ba mu ƙasar mu zaman lafiya, Allah taimake mu, ya taimake shugabannin mu, ya kuma ya musu jagora da jagoranci wanda zai kai mu zuwa ga sa'ida. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.